A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce sojojin ruwan Amurkan sun datse mashigar Hormuz baki ɗayanta har sai Iran ta amince da yarjejeniyar zaman lafiya. Wakilai a taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna damuwa kan yadda ƙungiyoyin 'yan daba ke ɗaukar yara masu ƙarancin shekaru aiki a ƙasar Haiti. A Najeriya akalla mutum wato wasu mutane sun rasa rayukansu sakamakon wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai a wasu gonaki da ke yankin ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno.
Yanzu gaskiya ana cikin hali rudani, gaskiya ana makoki sosai saboda mun rasa yawan yawa mayaƙan mu ba zaman wani kwanciyar hankali da ke ci, gaskiya mun ya tsortar da mu wallahi.
Tawara yau dai a Najeriya ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in ƙasar wato SSANU ta sake jaddada shirinta na tsunduma yajin aiki daga ranar 30 ga watan Afrilun nan idan har gwamnatin ƙasar ta gaza biya mata bukatunta.
Wannan yajin aiki ba taɓa yin irin shi ba ma inda an fara. Za a yi na baba ta gani ne saboda ba ma aikin da za a sake yi. Za mu datse hanyar ruwa, za mu datse wuta, duk mutanenmu za mu janye su daga bakin aiki saboda mu nuna musu mu ma fa ba bayi ba ne.
Tumna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce rundunar sojin ruwan Amurka ta rufe mashigin Hormuz baki ɗaya har sai Iran ta amince da yarjejeniyar zaman lafiya. Ya kuma bayar da umarnin buɗe wata wato buɗe wuta ga duk wasu jiragen ruwan Iran da ake zargi suna ɗana bama-bamai a cikin mashigin ruwan. A wata hira da ya yi da BBC, Mr. Trump ya kaucewa amsa tambaya kan ko kalamansa da ya ce wata al'umma za ta mutu a daren yau na nufin barazanar amfani da makamin nukiliya akan Tehran.
He told us that the other side is dying to make a deal, he said.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Trump ya shaida mana cewa salon tattaunawarsa na aiki yadda ya kamata, inda ya yi kirarin cewa Tehran na da kwaɗayin cimma yarjejeniyar. Ya kuma sake sukar Birtaniya kan rashin shiga yaƙin da Amurka da wato da Amurka ke yi da Isra'ila, wanda Amurka da Isra'ila ke yi da Iran, amma ya ce ziyarar da King Charles na uku zai kai Amurka nan gaba ka iya taimakawa wajen gyara dangantakar ƙasashen biyu. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce dakarunta sun karɓe ikon wani jirgin ruwa a tekun Indiya da take zargin yana ɗauke da man fetur na Iran. Wani saƙo da aka wallafa a kafafen sada zumunta ya nuna hoton bidiyo na sojoji suna sauka daga wani jirgin ruwa, wato jirgi mai saukar ungulu, zuwa kan jirgin ruwan.
The dangerous standoff in the Strait of Hormuz continues.
Wakiliyar BBC ta ce hatsarin bi ta mashigin Hormuz na ci gaba da ƙaruwa, kuma dakarun wato dukkanin ɓangarorin biyu na ƙoƙarin nuna cewa suke da iko da mashigin. Sojojin Amurka sun ce jirgi ba shi da wani jirgi da ba shi da rijistar ƙasar, amma ya shafi wato amma wani shafi na yanar gizo da ke bin diddigin zirga-zirgar jiragen ruwa ya nuna cewa jirgin na tafiya ne ƙarƙashin tutar Guyana inda yake kan hanyarsa ta zuwa China. Wannan ne karo na biyu cikin mako guda da Amurka ke ƙwace jirgin ruwa. Hukumomi a Falasɗinu sun ce sojojin Isra'ila sun kashe wani yaro ɗan shekara 15 a wani sumame da suka kai Nablus da ke yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Hukumomin sun ce ba su san dalilin da ya sa aka harbe yaron ba. Sai dai sojojin Isra'ila sun ce suna binciken lamarin. Tun da farko jami'an lafiya a Gaza sun ce Falasɗinawa biyar, ciki har da yara uku, ne suka mutu sakamakon wani hari ta sama da Isra'ila ta kai. Sojojin Isra'ila sun ce suna kai harin ne kan wanda suka bayyana a matsayin ɗan ta'adda da ke kusantar dakarunsu tare da zama barazana kai tsaye. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wakilai a taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna damuwa kan yadda ƙungiyoyin 'yan daba ke ɗaukar yara masu ƙarancin shekaru aiki a Haiti. Wannan na zuwa ne bayan wani rahoto da asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar a farkon wannan shekara, inda ya ce yawan ɗaukar yaran ya ninka sau uku a bara.
It is estimated that half of gang members are children.
Wakiliyar BBC ta ce an kiyasta cewa rabin dukkanin mambobin ƙungiyar 'yan dabar yara ne, lamarin da ya sa Haiti zama inda ya fi ko'ina zama barazana ga yara a duniya. Sai dai ba a cimma wata tartibiyar matsaya ba a taron kwamitin tsaro domin kare ƙananan yaran. Taron ya kuma mayar da hankali kan wata rundunar ƙasa da ƙasa ta yaƙi da 'yan daba, wadda za a tura a mataki cikin watanni masu zuwa ƙarƙashin jagorancin Kenya.
To akalla fararen hula 17 ne aka kashe a wani hari da wasu mayaka masu ikirarin jihadi suka kai a arewa maso gabashin Najeriya. Wani jami'in gwamnati a yankin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an kai wa mutanen hari ne yayin da suke tattara itacen girki a ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno. Rahotannin harin dai na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar sojin Najeriya ta ce tana samun nasarori a wasu jerin hare-hare da ta kai kan mayaƙan a 'yan kwanakin baya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta kai da Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sojojin ruwan Amurka sun datse mashigar Hormuz baki ɗayanta, kuma za ta ci gaba da kasancewa a haka har sai Iran ta amince da cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Ya kuma ba da umarnin a buɗe wuta kan duk wani jirgin ruwan Iran da ke aikin dasa nakiyoyi a cikin teku. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
A wata hira da ya yi da BBC, Mr. Trump ya kaucewa tambayar ko furucinsa na cewa ɗaukacin al'umma za su mutu a daren yau barazana ce ga amfani da makaman nukiliya a kan Tehran. Ya ce salon tattaunawar tasa da alama yana aiki da kyau, yana mai cewa Tehran tana sha'awar yin yarjejeniya. Ya maimaita sukar da ya yi cewa Birtaniya bata shiga yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran ba. Amma ya ce ziyarar Sarki Charles da za a kai Amurka a nan gaba za ta iya taimakawa wajen gyara dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. A halin yanzu ma'aikatar tsaron Amurka ta ce sojojin Amurka sun shiga wani jirgin ruwa a tekun Indiya wanda ta yi ikirarin yana ɗauke da man fetur na Iran. Wani rubutu a shafukan sada zumunta ya nuna hotunan sojoji da suka tsere daga jirgin helikwafta zuwa kan jirgin ruwan. Rundunar sojan Amurka ta ce ba a san inda jirgin ya fito ba, amma tutar da ke makale a jikinsa ta nuna ya fito ne daga ƙasar Guyana kuma yana hanyar sa na zuwa China. Wannan shine karo na biyu a wannan makon da Amurka ta kama wani jirgin ruwan. Sojojin ruwan sun haura wani jirgin ruwa mai tutar Iran a ranar Lahadi, suna zargin sa da ƙoƙarin ƙetare shingen da Amurka ta yi. Washington ta ce ba za ta bari a yi amfani da ruwan teku na duniya a matsayin garkuwa ga abin da ta kira masu aikata laifuka ba bisa ka'ida ba.
Ta gaida Amina Sahalu Ɗantata. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda rahotanni daga jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar ke cewa a yau wasu mayaƙan Boko Haram sun kai hari a wasu gonaki da ke garin Amdaga da ke tsakanin garin Wala da Gobara na ƙaramin wato na yankin ƙaramar hukumar Gwoza, inda suka kashe mafarauta aƙalla 22 kuma suka raunata wasu 18, yayin da har yanzu ba a san halin da wasu fiye da 30 suke ciki ba. Ɗaya daga cikin maharban da suka yi artabu da 'yan Boko Haram ɗin, wanda ya buƙaci a saka sunansa, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed, ya kuma fara ne da bayyana halin da ake ciki a garin.
Yanzu dai gaskiya ana cikin hali rudani, gaskiya ana makoki sosai saboda mun rasa yawan mu yawa mayakan mu, ba zaman wani kwanciyar hankali da ke ci gaskiya mun ya tsoratar da mu wallahi. Saboda to ka san wannan mutane suna da makamai da sun fi mu sosai, don gaskiya irin mu ya gani yau wannan kirikiri suna da abun hawa, abubuwan da yawa dai kawai sun fi mu da shi da yawa.
Yaushe wannan al'amari ya auku?
Yau mai sake ƙarfe 10:30. Eh, am daga suna garin yana kasan Gwoza.
To a cikin daji ne ko kuwa?
A gona ne.
To ya me ya faru?
A mu dai da mun shiga muna kan za mu fara aiki sai suka fara harbe mu diga. Sannan sai wasu mu sun gudu, wai sai wani kuma Allah ya da duk kwanan su kuma an rasa rayuka jiya sosai. Yan uwanmu yanzu haka wasu da daga dajin bari yanzu suna daji, sun ɓace daji kawai, sun ba ko suna hannun Boko Haram ko dai suna nan a rayuwar sani ba.
An ce mayaƙan sun kashe mafarautan da dama, ya abin ya kasance?
Mayaƙan Boko Haram ba gaskiya sun kashe maharban mu da yawa. Yanzu a taƙaice dai yanzu mun binne mutane 22. Yanzu a taƙaice dai wanda suka samu rauni sun kai 15, kuma ko da mu su ba har yau ba ko suna raye ko ba sa raye ba sani ba. Kimanin mutane 28 ba gan su ba.
To akwai wasu matakan tsaro da aka ɗauka?
Mun samu ɗauki daga jami'an tsaron soja. Sun kamar ɗauki a cikin gaggawa gaskiya, sai kaminan kenan ba su maharan masa gudu.
An samu kama wasu daga cikin maharan?
A'a, ba samu ba.
Kuma ko sun yi awon gaba da wasu manoman?
A sun yi awon gaba da wasu mutane, sun yanzu san ko suna hannun su ko suna daji ba, duk ba mu samu wasu yawan mu har yanzu ba.
To ku kuma a naku ɓangaren kun samu nasara a kan su maharan?
Eh, alhamdulillah, gaskiya mun samu nasara kansu, sai da wasu su gaskiya sun jira mu sosai. Kuma mun kashe wasu da yake suna tafiya da kai su yawa ne sai ba su bari ba.
Ɗaya daga cikin maharban da suka yi artabu da mayaƙan Boko Haram kenan a yankin Gwoza na jihar Borno, Najeriya. To har ila yau dai muna Najeriya, inda ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in ƙasar wato SSANU ta sake jaddada shirinta na tsunduma yajin aiki daga ranar 30 ga watan nan na Afrilu, idan har gwamnatin tarayya ta gaza kammala tattaunawar da aka daɗe ana yi kan jin daɗin ma'aikata tare kuma da biyan su haƙƙoƙinsu. Wato matsayin ƙungiyar dai ta ya zo ne a duk da cewa gwamnatin ta amince da ƙarin albashi na kashi 30 cikin 100 wanda ƙungiyar ta yi watsi da shi. Comrade Muhammad Haruna Ibrahim shine shugaban ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya, kuma ya mun ƙarin bayani kan dalilan da yasa suke neman shiga yajin aikin.
Wannan yajin aiki da muke cewa za mu je kuwa saboda rashin kulawa ne da ƙorafe-ƙorafenmu da ita gwamnatin tarayya ta nuna mana, wanda ya kuma ya ɗauki lokaci. Mun kai ƙorafinmu saboda rashin sake duba kundin yanayin ayyukan mutanenmu a jami'o'in nan, abin da shafi irin su allowance allowance da kuma walwalar ma'aikata saboda wahalar da ake ciki yanzu a ƙasar Najeriya. Kuma dama muna da wata kundi wanda ta nuna cewa kowane shekara 3 ko kuma bayan shekara 3 ƙungiyarmu za ta zauna da gwamnatin tarayya a sake dubawa yanayin wannan walwalar da kuma wayannan allowance allowance da suke saboda a share wa mutanenmu hawaye. To amma tun daga shekara ta 2009, kaga shekara wajen 16 kenan yanzu, har zuwa yau ba a samu maslaha ba.
To amma kwanakin baya kaman akwai wani ƙari da aka ce an yi ma ma'aikatan jami'a.
Gwamnati da ta tashi sai ta ƙara alawus na ma'aikata masu karantarwa da kashi 40, sai ta ce ta ba ma mutanenmu kashi 30. To ba taɓa yin haka ba. Kuma sai muka bata wata guda, wato daga 1 ga watan Afrilu zuwa 30 ga wata, cewa a warware wannan matsala, a biya mu abin da ya kamata a biya, ko kuma mu kuma ma janye ayyukanmu mu shiga strike kenan.
To yanzu kuna neman ƙari akan kashi 30 ɗin da aka ce za a ba kuɗin ne, ko kuma wata sabuwar yarjejeniya ne kuke so ku kulla?
Ai kashi 30 ɗin da aka ce an bayar ma mun yi watsi da shi, ba mu ma karɓa ba. Saboda ai wato ana so a nuna mana kenan mun zama kaman wato bayi ne aikin jami'a ɗin, wanda kuma ba za mu taɓa yarda ba. So in dai za a bayar, a ba da 40, ko kuma ma namu mu muna neman ma 45 ne saboda irin aikin da muke yi.
To yanzu idan wannan wa'adi da 30 ga watan Afrilu ya kai ba a samu maslaha ba, kuka shiga wannan yajin aiki na gargaɗi ne ko kuma sai baba ta gani?
Ai wannan yajin aiki ba taɓa yin irin shi ba ma in dai an fara. Za a yi na baba ta gani ne saboda ba ma aikin da za a sake yi. Za mu datse hanyar ruwa, za mu datse wuta, za mu duk mutanenmu za mu janye su daga bakin aiki saboda mu nuna musu cewa mu ma fa ba bayi ba.